Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. A wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, wadda ta yi daidai da 30 ga watan Zulhijja, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1446. 29 ga watan Zulhijja, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1446. Za mu tashi babul hassi ala huduril jama'a fi subhi wal isha. Babin da yake magana akan zaburar da mutane ga halartar sallar jam'i, sallar asuba da sallar isha'i. Yanzu kun ga wannan yana nuna ma cewa gogewar Imamun Nawawi. Sallar jam'i wajibi na, dole na ka tafi kai sallah cikin jam'i. To amma akwai wasu hadisai kuma daban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa sallar jam'in asuba da sallar jam'in isha'i. Don haka bayan kawo hadisai da suke magana akan wajabcin sallah cikin jam'i, sai kuma ya ware wasu hadisai da suke magana akan falalar sallar asuba da sallar mi da sallar isha'i. An Usman bin Affan, daga sahabin manzon Allah Usman dan Affan, Allah ya ƙara yadda da Usman. Usman dan Affan ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, da kunne na niji mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa man sallal isha'a fil jama'a, duk wanda ya sallaci sallar isha'i cikin jam'i, faka annama qama nisfal layli, kamar ya raya rabin dare. Falala da lada da Allah zai bashi daidai yake wanda yayi qiyamul layli na rabin dare. Wa man sallar subha fi jama'a, duk wanda ya sallaci sallar asuba a cikin jam'i, faka annama sallar laila kulla, kamar ya sallaci dare gaba ɗai. To kun ga yanzu wannan hadisi ya zo ya gwada muna falalar sallar asuba, ya gwada muna falalar sallar isha'i. To amma hadisin da zai zo baya shi zai fayyace yaya ma'anar falalar take, domin dai yanzu hadisin yana nuna ma sallar asuba matsayin sallar rabin dare gare ta, sallar isha'i matsayin sallar rabin dare gare ta. Amma idan ka kalli siyakin hadisin sai ka ga kamar ita sallar asuba, kuna fahimta, ita sallar isha'i ita adda rabin dare, sallar asuba dare kamar dare da rabi na. To hadisin da ya zo baya sai ya bayani. Wa fi riwayati Tirmidhi an Usman bin Affan radiyallahu an, daga haka riwayan Tirmidhi hadisin Usman dan Affan, Allah ya ƙara yadda da Usman, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shahida al-isha'a fil jama'a, duk wanda ya sallaci sallar isha'i a cikin jama'a yayi ta cikin jam'i, kana lahu qiyamu nisfal laila, yana da sakamako na lada daidai da wanda ya raya rabin dare. Wa man sallal isha'a, wa man sallal isha'a wal fajr fi jama'a, wanda ya sallaci sallar isha'i da sallar asuba cikin jam'i ya same su, kana lahu qiyami laila, yana da sakamako nashi an bashi tsayuwa ta dare gaba ɗaya. Kenan wanda ya sallaci asuba da isha'i, manzo Allah ya ce kana lahu qiyami lailati, yana da sakamako na wanda ya raya dare gaba ɗaya. Kenan kowannen su matsayin rabin dare yake. Ashe kun ga ko cikin salloli waɗannan Annabi ya ware su don ya zaburar da mu. Qala Tirmizi hadisun hasanun sahih. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun kuma hadisi ne sahihi, ma'ana hasanun ne sahihi ne. Wal hasanul ma'ruf durqan wa gadar rijaluhu la kasahihu ishtaharat. Yanzu abin da ya kamata mu lura dangane da waɗannan hadisan kenan yana nuna ma cewa waɗannan sallolin akwai wani abu da Annabi ya hanga wanda ya sa har ya ƙara zaburar da mu. Malamai suke cewa waɗannan sallolin na farko dai kun ga sallar isha'i lokaci ne wanda wani yana wurin fira, wani yana ganin ya dawo da aiki yayi kaza, yana da gajiya, wani ba zai tsaya ya same ta cikin jam'i ba, wani wannan lokacin wani abu ya ɗauki hankali ne. Sallar asuba wannan lokacin kwana yake daɗi, sai shaidan ya gwada ma bari sai an fara iƙama ka tashi, kana ɗan ko da haka dibawa rana ta hudo. To ana shajja'a ka in ka holka to kan ma ka koma kwanan ka shaidan shi ma mi kashe dan shi ma hasara, tsaya ka yi wannan sallar cikin jam'i. Kun san mun karanta hadisai baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi sallar asuba cikin jam'i kana fi zimmatillahi, yana cikin alƙawali na Allah, ma'ana Allah zai ba shi kariya da wuri ne. To duk ko wanda Allah ya ba kariya, wallahi in ka taba shi Allah kare ka zai yi. Muna roƙon Allah ya ba mu kariya. To ashe kaga ga lazimi daga bakin manzon Allah, kiyaye sallar isha'i da sallar asuba cikin jam'i ka gani. Duk waɗanda sun kai mata ruwa wallahi ba su iya komi da kai. A yana sai a rasa yaya an kai, a ƙulla makirci, a ƙulla sharri, a ƙulla makida, sai ka tsallake, sai a ce wai miyar taka, babu abin da ka taka sai sunnar Manzon Allah.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, walau ya'lamuna ma fil atama, da sun san falalar da take cikin sallar isha'i wa subhi da sallar asuba, la atawhuma walau habwan, da sun zo musu koda da jangindi. Ma'ana inda kun san falalar da a cikin sallar isha'i da sallar asuba, to da mutum ya zo koda da rairahe. To kun ga wanda bai da lahiya wajacin sallar jam'i ya faɗi gare shi, ya halatta ya sallate saboda rashin lahiya ba sai ya zo. Kuna fahimta ba? To amma ka duba sai manzon Allah ya ce da sun san falalar da a cikin sallar isha'i da sallar asuba, da sun zo mata koda da rarrahe. Ashe kenan ana nuna ma koda baka da lahiya, inda ka san falala da a ciki zaka rarrafa, baka iya tahiya fa, zaka rarrafa ka je don ka samu wannan sallah cikin jam'i. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa qad sabaqa bi tulihi, hadisin ya gabata da tsawo ne can baya. Wa anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa salatu asqala alal munafiqina, ba wata sallah da ta hinawi ga munafukai min salatil fajr wal isha'i, kamar sallar asuba da sallar isha'i. Ma'ana ana gano mutum alamar munafuci ta fara tabbatuwa ga zuciya ta yi, ya zama waɗannan sallolin suna kawo mai matsala, suna yi mai wuya, baya sallar isha'i cikin jam'i, baya sallar asuba cikin jam'i, sai rana ta yi yayi sallah. Ya kamata ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani, hafizu ala salawati was salatil wusta, Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina. Kuna fahimta? Can Allah yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle sallah ta kasance ga mu'minnai wajiba kuma a bisan yama lokaci. Malamai suka ce kenan sallah tana da lokaci wanda an ka iyakance mata, duk wanda yayi ba wannan lokaci ba to ana son a san wanda ya ce ayi. Misali kawo mana wannan aya, kadiba duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasar Hausa, ma'ana ita sallah akwai wasu waɗanda an kawa uzuri su ramka ta in ba su yi ba. Su ne wa annasi wan na'im, wanda ya mance ko wanda ya bacci. Ka mance sai yanzu ka tuna baka yi sallar la'asar ba, yanzu za ka sallar la'asar. In ma ka yi kiran sallah baka saba ma Allah baka saba manzon Allah ba. Kuna fahimta? Haka mai bacci, bacci ya ɗauke ka ko da ka tashi ƙarfe 10 na sahe, yanzu lokacin sallar asuba gare ka, daidai kake da wanda ya ta lokacin da an kai ta. Amma bayan waɗannan ba wani da zai bar sallah kuma ya ramka a amsa. Yanda zan yi muku misali, kamar yanzu nan, kuna fahimta? Yanzu nan ba mun ce 29 misali, abinda zan yi muku misali, kamar ka je cikin azumi ka yi aikin hajji, ka yi shi duk yadda sunnar annabi ta ce a yi aikin hajjin ka yayi, ka zo ka yi komi da komi duk abinda sunna ta ce a yi. To haka ita ma sallah, duk wanda bai yi sallah cikin lokaci ba, to yanzu in an wato wata hora sallar, to inda in an bar sallah da gangan ana ramkawa, manzon Allah na mancewa bai faɗi ba. Ko da manzon Allah ya yi mantuwa bai faɗa ba, Allah ba zai tunatar da shi ya ce ka faɗa ma mutane duk wanda ya bar sallah da gangan in ta kai biyar ga ya kaifiya yadda za a ramka ta. To ba Allah ya kwaɗi haka nan ba, manzon Allah ba. Shi Allah cewa ya kai sallah, idan kana iya yin ta kayi ta tsaye, in baka iya yi kayi zaune, in baka iya yi manzon Allah ya ce kai koda kwance, ma'ana koda kana bisa gadon asibiti baka ma iya magana, baka iya tashi, to in lokacin sallah ya sai kayi sallah. Babu sadda sallah ka faɗuwa gare ka sai lokacin da baka san inda kake ba. Ka suma baka san inda kake ba, to lokacin yanzu babu sallah a kanka. Amma in dai kana iya gane kaza, ko da idanunka ka motsawa, dole sai kayi sallah. To ashe kaga magana ana mitin din siyasa ya ce sai an jima za a haɗa salloli a yi. Kaga ɗan siyasa ya taso bisa hanya ana cikin motoci, ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba, a yi isha'i ba, sai ƙarfe 10 na dare. Ka ji yara ne na cewa wallahi mai gida ya shahara tun ƙarfe 12 wallahi shi bisa hanya, bai kai gida ba sai ƙarfe 10. Ashe kaga wuta yayi. Kuna kaga ba yabo ne kai ba, suka ce kai, ma'ana ka nuna mai gidanka bai san addini ba. Don in ya san addini, duk taron da aka don duk gaba ɗaya Allah na iya karɓe rayuwar kore. Ko bai iya karɓe rayuwar ku? To in kun zo wallahi kun zo ma Allah waɗanda sun ka bar sallah da gangan. Haka kuna tahiya kaga mutane cikin mota ana taya an tashi da Sokoto zuwa Kano zuwa Kaduna zuwa Lagos, wai kaji an ce wai sai mun kai wuri kaza za mu. To in mota ta yi azir da kun ka wuce fa. A'a, dole na a tsaya a yi sallah. In ma ka san motar ba a tsayawa bai kamata ka shiga ba. To mu ɗauka jarabawa ta samu ka shiga motar duk ta kiristoci ta, ana bisa hanya, in lokacin sallah ya ko baka da arwalla ko baka da tsarki, kabbarta sallah ɗaya za ka yi. Kuna fahimta? Ba wai cewa za ka yi a sai an tsaya ai ban yi arwalla ba ko ban yi kaza ba. Ku sani fa muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin tsarki.
Muhimmancin lokaci ya yi muhimmancin sa. Mu ɗauki misali, marar lahiya na yana kwance bisa gadon asibiti, bai da lahiya, duk jiki ne kashi na, ko bai samu wanda zai wanke mai ba ko zai cire mai kayan najasa, sai ya ce wallahi abin da ya bai da tsarki shi yasa bai sallah jiya ba, yau ma bai yi ba, sai sadda ya ji dama in ya warke ya dawo gida shi ramka, wallahi kashi Allah zai bashi. Saboda haka cikin kowane lokaci sallah, ku diba fa manzon Allah dan ya gwada muna muhimmancin sallah, jihadi aka yi na ɗaukaka kalmar Allah. Da shi da sahabbai in an kashe su wannan lokacin an riga an kashe musulunci, babu shi gaba ɗai. Ashe abin da suka yi mahi muhimmanci na ko ba mahi muhimmanci ba? Amma annabi bai bar sallah a ce to tun da jihadi muka yi don ɗaukar kalmar Allah, ku bari in mun hukuma gida sai mu ramka sallolin. Ana cikin yaƙin asara da kafirai a yi komi, amma sai an yi sallah. Don shi manzo Allah sai ya koya masa habbai, in ga ku ga abokan adawa kuna ganin su, to sai a yi sahu da na farko, ku yi sahu biyu, ga sahun gaba ga sahun baya, sai a kabbarta sallah da sahun gaba, a yi komi a yi karatu, suna kallon makiya, ma'ana kuna kallon su gaban ku. Idan an ka tahi ruku'i, a tahi ruku'i gaba ɗaya, in an ka taso a taso gaba ɗaya, in an tahi sujuda sai sahun baya su tsaya. Kar ku tahi a yi muku bugu guda. Kun ga musulunci addini na wayayyen addini, baka zama wawa, baka zama galbu, dole ka kula da yadda mutanen zamanin ka suke yaudara. To kun ga in manzo Allah ya ce in kuma an haɗu asara asara, annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa inna ma hiya takbiratun wa tasbih, kabbar bari Allahu akbar Allahu akbar, ka karanta fatiha Allah, kana kasara nan ka kwanta nan, ka halba nan ka kwanta nan, amma dai sai an yi sallah. Wannan lokacin babu ruku'i babu sujuda, amma dai ana kabbar bari, ana nuna yanzu cikin ruku'i ake, yanzu cikin sujuda ake, yanzu kaza, dole sai an yi sallah. Manzon Allah na haɓa ai mai uzuri har a jima yayi ba. Don Allah akwai wani da zai ce ma wai don Allah ku bari mu kare, tunda dai mitin ɗin gadai ya an haɗu, a bari a kare shi a yi sallah. To ya kamata mu sani cewa sallah wajibi na a yi ta a cikin lokaci. Shine malam yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce laisa salatu asqala alal munafiqin, ba wata sallar ta hinawi ga munafukai min salatil fajr wal isha'i, kamar sallar asuba da sallar isha'i. Walau ya'lamuna ma fihi ma la'atawhuma walau haban, da sun san abin da a ciki da sun zo musu koda da jan gindi da rarrahe. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Malace babul amri bil muhafazati ala salawatil maktuba wan nahyi al akidi wal wa'id shadid fi tarkihinna. Babin da yake umurni ga kiyayewa ga salloli na wajibi. Yanzu kun ga an keɓance waɗancan don a gwada ma a shajja'a ka game da falalarsu. To yanzu salloli na farilla gaba ɗaya, salloli guda biyar, babin da yake magana akan kiyaye su da hani, hani mai tsanani, ba wai mara tsanani ba, wal wa'idi shadid, da wa'idi kyace mai tsanani, fi tarkihinna, game da duk wanda ya bari yin su cikin jam'i. Ba wanda ya bari bai ba, a wanda ya ƙi su cikin jam'i, wanda ya bar su bai kan ai shi ba a ko magana ta musulmi na ko arni. To mu karanta hadisan mu jiya. Manzon Allah sallallahu alaihi ta'ala, Allah mai girma da ɗauka ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye ga salloli, was salatil wusta, da sallah madaukakiya. Mecece salatul wusta? Malamai sun tattauna game da salatul wusta. Misali, Imam al-Baghawi a cikin tafsiri ne ya kawo maganganun malamai akan wace sallah ce ake kira salatul wusta. Ya kawo fassarar Aliyu dan Abu Talib, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya. Da shi da sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud, da Abu Ayyub al-Ansari, da Abu Huraira, da Aisha yar gaban goshin annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da babban malamin nan Ibrahimun Nakhai, da Imamu Qatada daga cikin tabi'ai, da Ibrahimun Nakhai da Imamu Qatada da Imamu Hasanul Basri. Hasanul Basri nan da Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya ce yayi karatu ga sama da sahabi 500 na manzon Allah. Wannan ya kai ko bai kai ba? Dukkanin waɗannan sahabban da waɗannan tabi'ai sun kace abin da ake nuhi da salatul wusta sallar la'asar. Kuma suna da dalili. Misali, akwai hadisi a Sahihu Muslim, hadisi ingantacce, lokacin gazwatu Handak, lokacin yaƙin Handak, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana yaki da kafirai, an ka shagaltu ba a samu yin sallar la'asar ba, sai annabi da kai ne yake cewa shagaluna an salatil wusta, sun shagaltar da mu daga sallah madaukakiya. Wace ce salatul wusta? Annabi da kai ne ya fassara ya ce sallar la'asar. Magana ta kare ko bata kare ba? To amma kakkai mamakin wasu malamai da sun ka faɗi wata magana wadda ba wannan ba, mai yiwuwa hadisin abba zo musu ba. Kuna fahimta? Saboda yana cikin abin da ya halatta a samu saɓanin fahimta, fa yafhamu kullun ala fahamihi, kowa ya fahimta fi madalulin lafz, daga lafazin da an kai amfani da shi, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Har yanzu Imam al-Baghawi a cikin tafsiri ne ya kawo fassarar wasu malamai, daga cikin su ya ce Umar dan Khattab Kun dai san girman Umar ko? Sannan wa Abdullahi dan Umar, sannan wa Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas manzon Allah ya dawo kai ne ya ce Allah ka sanar sai fassara Alqur'ani ka sa mai fahimtar addini. Ya kai malami ko bai kai ba? Da wato waɗannan sahabban na manzon Allah da manya-manyan malamai irin su Ikrima, ɗaya daga cikin gwarazan sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Yace waɗannan su ko sun ce sallar da ake nufi wace sallah? Sallar asuba. Wannan fahimta Imamul Bagawi ya ce kuma ita ce fahimta Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas. Karanta Tartibul Madarik. Kuna fahimta na babban malami Alƙali Iyad Almaliki da ya kawo magana akan Imamu Darul Hijra Imamu Malik bin Anas, ya ce ban fara fatawa ba sai da gwarajin malamai guda 70 cikin Madina sun kace na cancanta in amsa fatawa. Don Allah waɗanne malamai na waɗanda an yadda da iliminsu, waɗanda sun ka jinjina ka a fagen ilimi sun ka ce ka cancanta ka karantar? Ko a'a kawai kuɗi ka samu ɗaya ka sai ƙatan ya waya ka aza ka ce kai ma malami kake. To Imamu Malik sai da malamai 70 cikin garin Madina sun ka bashi taskiya ya ba da fatawa. Imamu Malik bin Anas ya ce sallar asuba ake nufi. Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce sallar asuba ake nufi. To amma me yasa gaba ɗaya an karin jayar da maganar waɗancan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Ali, su Abdullahi dan Mas'ud, su Aisha? Saboda an samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'ida ce ta ahlus sunna, in malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, ba girman malamin ake kallo ba ko matsayi ne, kallon aka yi wadda ce da maganar manzon Allah. Saboda haka magana mafi inganci ita ce mi sallar la'asar. Yanzu dai shi malam ya kawo muna ne ba don ya faɗa muna wace sallah ba, kawai ya kawo muna ayat don ya shajja'a mu game da mi, game da yin salloli. Kuma ayat ta fito da ma'ana ko bata fito ba? Hafizu ala salawat, shikenan ku kiyaye game da salloli. Sallah ce wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina, ai sakitina, ku tsayi zuwa ga Allah kuna masu wato da'a ga Allah, kuna masu yin shiru. Kun san abin da ya faru ga wani sahabi na manzon Allah sallallahu daga cikin asbabun nuzul na sabkar ayat. Ana sallah. To da yan ana sallah kana iya wa mutum magana, kana iya ganin mutum yana bin, kana bi ne bashi zai wucewa, kana cikin an yi raka'a ta biyu ka ce wani ina ganin ka, don Allah haka wuce ka bani kuɗi na. To shi bai san cewa yanzu ba a magana cikin sallah ba, ana sallah yana magana sai ga mutane na ta mamaki ne. Shine bayan an kare sallah sai ga aya ta zo, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Sai annabi ya kira shi ya ce ai ba a magana cikin sallah, kabbar bari na da tasbihi da kaza da kaza da kaza. Haka karantarwar manzo Allah take cikin natsuwa. In kana sai ka ce kai wane, wai ko baka san komi ba, ya muna sallah kana yi muna kaza. A akwai hanyar da zaka bi ka ida sako, saƙon ta hanyar da za a karɓe shi. Idan mutum da gangan yayi ko ya sani ya take sani sai a bi ta kai ne, amma wanda bai sani ba lallashi ne akai, wani irin ka bai kamata a ga kaza ba, ai kaza na, sai ka bijiro mai da hadisin yana domin kowa akai ka san wani abu, wani abu ya koya gare ka. Kuna fahimta? Don haka dai malam ya ce minana wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce fa in tabu wa aqamas, shine fa in tabu, in sun ka tuba, wa aqamus salata, suka tsayar da sallah, wa atu zakata, suka bayar da zakka, Allah ya ce fa khallu sabilahum, ku rabu da su su ci gaba da yawon su. Wannan yana can suratul Tauba. Kun san Allah yanke alaka yayi. Kuna fahimta? Tsakanin muminai da mushrikai an ka yanke alaka saboda abin da an ka ji suna kuɗin duma na za su saba alƙawalin. Sai Allah ya ce to kahin ma su saba, don a shajja musulmi, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin fasihu fil ard. Allah dai da ya kawo abin, to shi na nan da Allah ya ce ku yi dakon su kowane wuri, ku yi dako ku kashe su sai sun yi kaza. Sai Allah ya kawo sharadi ya ce fa in tabu aqamu salata, amma fa in sun tuba sun tsayar da sallah, ba in sun yi sallah ba, in sun tuba sun tsayar da sallah, shine shahid kawai a cikin ayar. Wa atawu zakata, suka bayar da zakka, fa khallu sabilahum, ku rabu da su, ma'ana yanzu sun zama ƴan uwanku. Ashe sharadin mutum ya zama ɗan uwanka, ya zama akwai ukhuwa diniya, shine ya zama mi, ya zan yana tsayar da sallah ba yana yin sallah ba. Ina fatar kun fahimta. Kun san sallah tana cikin abubuwan da Allah ya ta maimaitawa da ƙarfafa ta a cikin Alqur'ani. Ku diba can suratul Mu'minun, Allah ya ce qad ablahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. To shahid a cikin ayar can sai Allah ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, su ne waɗannan da game da sallolinsu masu kiyayewa na, ba a yi azhur ba al'asar ba, ba a yi isha'i ba asuba ba. Da ƙarshe sai Allah ya ce ula'ika humul warisuna allazina yarisuna alfirdausa hum fiha. Irin waɗanga da mun ka baku labari masu amana masu kaza, to su ne magada. Mi za su gado? Allah ce allazina yarisuna alfirdausa, su ne za su gadi aljanna firdausi. Firdausin nan da kaji manzon Allah na cewa in za ku roƙon Allah aljanna ku roƙe shi firdausi, to sai Allah ya tabbatar da ita ga masu kiyaye sallolin su, masu yin su a cikin lokaci. Allah ya sa mu ciki. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, Yace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni da kaina ni tambayi manzon Allah, ayyul a'mali afdalu, cikin ayyuka wani aiki yafi kowane tsada, wani aiki yafi daraja? Qala, sai manzo Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah a cikin lokacinta. Wato wannan yana gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowa fasaha. Wato yana cikin gogewa ka ba da fatawa ga wuri irin fatawar da ta dace. Kuna fahimta? Sai ka kalli zarfu zaman da zarfu makan. A yanzu da an kai ma tambaya wannan wurin mi yafi muhimmanci, wannan wurin sai ka tabbatar da shi. Yanzu kun ga idlaki an kawa manzon Allah, ayyul a'mali afdal, waɗanne irin ayyuka sun kahi? Qala as-salatu ala waqtiha, sallah a cikin lokacinta. Saboda wannan lokacin shi ya kamata. Za ku ji wani wuri an yi ma manzon Allah tambaya sai kuma ya ba da wata fatawa wadda ba wannan ba. Misali, ana cikin yunwa, mutane na mutuwa saboda yunwa, suna zama 'yan gudun hijira, sai wani mai kuɗi ya tashi ya ce a karamaka Allah, wani aiki Allah ya hiso? Sai ka ce a yi ta kai mutane hajji. Ya nuna baka goge ba. Allah yana so a kai mutane hajji ko bai so? Wani aiki Allah ya hiso? Sai ka ce mai a yi ta yin sallah cikin lokaci, a har yanzu baka goge ba. Shi yanzu wani aiki Allah ya hiso, sai ka kalli waƙa tambayar. Mai kuɗi na yana da wani abu, sai ka ce ciyar da dukiya saboda Allah lokacin tsanani. Wanga talaka da bai da ko sisi, wani aiki Allah ya so? Sallah cikin lokaci da kiyaye amana da kiyaye kaza. Kuna fahimta? Kowa sai a bashi da'a. To yanzu in ka yi sallah kamar me, ka yi istighfari kamar me, amma kuma kan riƙe aljihunka, mutane na mutuwa da yunwa. Kuna fahimta? Amma kowa sai a yanzu ku diba, wani ya zo yin manzon Allah tambaya, wace irin sadaka ta fi girma a wurin Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce juhudul muqil, ƙoƙarin wanda adda ɗan kaɗan. Sadaka da ta girman lada a wurin Allah shine mutum yana da ₦1000, ita zai ce wane da ita, bai da wani abu sai ita, sai ya zo kuma ya isko wani cikin matsala, sai ya raba ta biyu, ya bashi rabi, ya koma can. Annabi ya ce irin wannan yi, wato ƙoƙarin wanda ɗan kaɗan gare. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda a shajja'a mi a shajja'a wanda adda ɗan kaɗan, kai ya ji ana neman infaki ya aza masu kuɗi aka nuni. Amma kuma ku diba ku ga wani wuri da an ka tambayi manzon Allah ayyu sadaqatin a'azamu ajran, wace irin sadaka ta fi girman lada? To da Annabi ya diba ya ga wanga da kawagga tambayi yana da kaya da yawa. Kaga can ya ce juhudul muqil, ƙoƙarin wanda adda dan kaɗan ya dan ɗiba ya basuwa. Nan da Annabi ya diba ya ga akwai kaya ga wanga kuma yana da dama, sai manzo Allah ya ce anta saddaqa wa anta sahihun shahihun tahashal faqra wa ta'amal gina wala tumhil hatta idza balagat al hulqum. Annabi ya ce kayi sadaka wa anta sahihun shahihun, kana da lahiya, kana da kwaɗan kuɗi. Kuna fahimta? Yanzu da kake lahiya lau kayi sadaka, shine wa anta sahihun tahashal faqara, kana jin tsoron talauci. Sadda ana gasa da kai a wannan lokacin, ana cewa kana cikin manyan yan kasuwa, kana cikin manyan masu kuɗi, wasu na son su wuce ka, to wannan lokacin an kai son kai sadaka. Annabi ya ce kakka yi jinkiri har sai rayuwa ta kawo ga makogaro, ma'ana kakka riƙe kaya ka ki basuwa sai an kai ka gadon asibiti, ka fara ganin amaratil maut, ka fara ganin alamun mutuwa, ka ce muna ba masallacin Bello kuɗi su biya hilin nan da abba a game da masai mu ce sheri haka son kawo magada. Lokacin da kana lahiya lau, ai ka san akwai hilin ana son a game shi da masallaci, misa baka sayi ba. Kuna fahimta? Sai mu ce to adiba a gani maganar dai ta ɗara sulusi i a hita batun magana ce. Don haka sai manzo Allah ya nuna kayi sadaka yanzu da kake lahiya lau, saboda komai rashin ganewar ka dai ka taba ganin wani lahiya lau yanzu ya faɗi bai da lahiya. In kana son ka ga wannan practical, zo asibiti, zaka ga wani ya fi ka ilimi, ya fi ka kuɗi, an fi sani ne sama da kai, amma shi yanzu babbar buƙata ce duniya shi na ya ga ya tashi tsaye. Inda za a ce yanzu duk abin da ya mallaka duniya ya basuwa ya tashi tsaye, ya yarda. Kai ko ga ka Allah yayi ma hankali, yayi ma basira, ya baka lahiya, kawai saboda ka lalaba baka ji kaya ba cikin aljihunka ko cikin account ɗinka, sai ka ce wala mu dai rakiya mun ka. To ba ka gane rakiya ka zo wala sai ka faɗa cikin wuta. Wato baiwar da Allah ya yi ma ka gode mata, ka yi hankuri da ita, sai Allah ya daɗa ma. Wato don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine likitan likitoci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce laysal gina an kasratil arad, ba shine wadata ba yawan taskoki, kana da gidaje, kana da motoci. Menene wadata? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce gina nafs, wadatar zuci. Kana da ɗan kaɗan, kana samun 10,000, kana gode ma Allah, ka ciyar da iyalinka, ka ciyar da kanka, har ka taimaka ma wani, ka mai samun naira miliyan 10 wanda kullun kuka ya kai. Kuna fahimta? Mi gaba? Manzo Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni ce manzo Allah ayyul amali afdal, wani aiki yafi? Sai manzo Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, Sallah a cikin lokacinta, kakkumanci wanda ya tambayar abin da yasa an ka ce mai sallah a cikin lokacinta, kun san ranar Idi. Kuna fahimta? Manzo Allah ya tashi ya kwaɗi hadisai da suke magana akan infaki, ya shajja a mata, har lokacin yamma ware da cikin maza ya ƙara ma can ga sahun mata, ya kira mata, har sahabin da yake ruwaita hadisin ya ce faqamat imra'atin, wata mata ta tashi sab'a alhaddaini, tana da caccakar idanu. Shahid a cikin hadisin, da an ka gama sallar Idi an ka koma gida, mata Abdullahi dan Mas'udu Zainab biloniya ta. Kun ga ashe ba wai zama mijin hajiya na ba don ka aure wata mai kuɗi, da kaga wata tana da wani abu kana iya caɓe ta. Abdullahi dan Mas'udu bai da ko sisi, amma akwai ilimi, akwai imani, akwai takawa, mata ta hajiya ta. Don haka yana komawa, tana komawa gida sai ta isku mallan. Kun san duniya babu wanda fatawa ta ba ta amfani kawai malami wurin mata ta. Komi ilimin ka wala gani gani ta kai ma, sai ka ja aya ka ja hadisi ya ustaz. Wato duk an zube wannan. Kuna bayanta? Ga wani can ɗalibin ka na, amma yanzu ta yi ganin karatu ne sama da kai. Kuna bayanta? Saboda ta gane ka wani yanayi da duk duniya kowa bai isa ya gane ka wannan yanayin ba. Saboda haka Abdullahi dan Mas'udu sai ta tambaye shi, ta ce to gane da kuɗi, kuma manzon Allah ya nuna a basuwa sadaka, to wai yanzu da in tahi in ba wasu da in baka wahi, ya halatta in baka? To kaga in kai na miza, to ke ai ba ma sai an ce ba, ai ke san ya halatta, tunda Abdullahi dan Mas'ud ya san amsar tambayar, amma sai ce mata to zo ki tambayo mai gida manzon Allah. Kuna fahimta? Don haka ya bata dama tattahi. Kun san abin da ya faru, sai ta zo tare da wata abokiyar ta, suna zuwa sai sun ka isu Bilal bakin garkan manzon Allah. Sai sun ka ce ma Bilal don Allah ya shiga ya ce ma manzon Allah wasu mata sun ce suna da kuɗi, shin da su ba mijinsu da su ba wani can bawan Allah talaka wahi? Sun ka ce ma Bilal amma kakka faɗa ma manzon Allah ko suwana. Tunda kaga mi fiqihun su, manzon Allah ya san Abdullahi dan Mas'ud talakana ko matan mai kuɗi ta, to kada ya zan rangwame na an kai ga Abdullahi dan Mas'ud a ce i a bashi. Sun ka ce Bilal kai ya faɗa ma kowa ko wane na. Wato shi na Bahaushe ka cewa wata doka ta shahe wata. A misalin abin da ya faru, yana shiga cikin gida yayi sallama, manzo Allah ya amsa, yayi mai izini ya shigo. Manzo Allah ya ce wasu bayin Allah ne ma, ya ce manzo Allah wasu bayin Allah ne mata ke tambaya, wai mace tana da dukiya tana son tafi suwa ta yi sadaka, da ta ba mijinta da ta ba wani talaka bawan Allah wahi? Sai manzo Allah ya ce suwa na matan. Yaya za a can an ce kashe waɗi, nan kuma an tambaye shi. Yadda za ka fahimta haka, kamar ciyaman na local government ya hito yana barazana ya ce ka kowa ya fakin wurin ga, sai ya shige ofis, yana shiga da minti 5 sai gwamna ya zo wurin nan da mota, ko da tana nan ko ta tashi. Yanzu idan ka hana gwamna fakin wurin nan, ciyaman zai mi, ciyaman zai kora kama, kuma shi ya ba da dokar. Don haka sai Bilal bai da wanda zai yi, ya ce Zainab ta mata Abdullahi dan Mas'ud. Don haka sai manzo Allah ya ce eh to ai ya zama lada biyu, ga ladar sada zumunci ga ladar sadaka, don haka ta ba mijinta shi yayi. Shahid dai abin da nake so in ce muku, kakka yi wasa da wata mai yan kaya in ka gani, babu ruwanka da dariyarka da za a yi. Kuna fahimta? Don haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Abdullahi as-salatu ala waqtiha, sallah a cikin lokacinta. Qultu summa ay, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni ce to sannan mi? Qala birrul walidaini, da'a ga uwaye, da'a ga uwaye. Wallahi komi sunnarka komi aqidarka, in baka shiri da uwayenka ka samu matsala. Wajibi na gare ka bayan da'ar Allah babu wata da'a da ta kai da'ar uwaye. In ma baka da abin da zaka ba su, ka zo kai musu magana mai daɗi. In ma wani abu suke so, ka zo kai musu. Yana cikin abin da Allah zai ƙara baka ɗaukaka da kariya, ya zama kana zuwa wurin su kana yi musu abubuwan da suke jin sanyi. In ma babu su, manzo Allah ya faɗa mana waɗanda an maimakon su, su ne suwa? Abokanin uwayenka. Wato ka sadar da zumunta da waɗannan da inda babanka na nan da ya sadar da zumunta da su. Amma so nawa don Allah mun ka taɓa kulawa da wani abokin babana na, wance abokiyar mahaifiyata ta, bari in je in yi mata karimci saboda mi? Saboda alaƙarta da mahaifiyata. Yau fa ya kamata ya zama duk da kana da dukiya, kana da wadata, kana da komi da zaka iya ba da tuwahin mahaifiyarka ko mahaifinka a wanke, yana da kyau kai ka zauna da kanka ka wanke musu tuwahi. Ba kaskanci na ba, ɗaukaka ta a wurinka, ma'ana ka nuna tawadi'u da ƙanƙan da kai, saboda wallahi ta yi ma abin da duk duniya babu wanda ya yi mashi. Kadiba yadda ta ɗauki cikin ka wata 9 tana wahalhalu cikin cikin ta wannan lokacin. Bayan ta haihe ka, inda za a bata zaɓi a ce da ka mutu da ta mutuwa take so, ta haison ita ta mutu da ka mutu. Ta son kai ka rayu kullun, duk abin da ta samu duniya kai ta ka hari. Yanzu ka zama gunsun gumin ƙato, duniya ta fara amfana da kai, ka walakanta su.
In ma Allah ya ma wadata, in suna wani wuri ɗauko su dawo da su inda kake, abinda duk ka ci ku ci. Kun san akwai mai hihita mata ce akan uwa ce, sai ya tahi ya dibi a tanho ta ƙwarai ko loshi na ƙwarai mai tsada ya so ya samu wata bai kiɗa jaka ya so ma uwa tai. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? To dole mu kyautatar da alaka da mahaifanmu. Duk malaman duniya su taru suna roƙon Allah shi ɗaukaka ka, Allah shi ma kaza, wallahi so guda mahaifiyarka ta ce Allah shi ma albarka, duk ya fi taron su. Saboda ita tana da wani sanadari garanti daga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ya ku al'umma, don Allah mu yi ƙoƙari mu gwada. In kana da bukatoci kana son su biya, jaraba su wurin kyautata ma mahaifinka ko mahaifiyarka. In babu su, jaraba wurin kyautata ma kanin mahaifinka ko kanin mahaifiyarka, ko kaunan mahaifinka ko kaunan mahaifiyarka. Waɗannan ɗin da kake da wannan alaka, gwada ka gani. Kakka damu da cewa kana kyautata musu su ko suna muna nama. Wani ya zo wa manzon Allah irin wannan tambaya, yace ina da ƴan uwa, ina kyautata musu suna muna namin. Kuna fahimta? Ina hankuri da su, suko suna yi min wauta. Kuna fahimta? Wa ahlumu alaihim wa yajhaluna alayya. Ina juriya game da su, in sun yi abu daidai in yi hushi, in jure, amma su ko suna yi min wauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai abin da ka faɗa gaskiya na, kamar kana watsa musu toka mai zafi ta, ma'ana wannan munanawa da suka yi ma ɗaukaka ka suke ƙara yi. Don haka kakka damu da cewa ai ba su yi ma kaza, ko abin da suka yi ma rashin mutunci na, ko kaza. Kai ba don su kake ba, don Allah kake yi. Kuna fahimta? Don haka kakka ɗauki wannan abin ya zama wani abu, sai ka kawar da kai, domin wannan kawar da kan shi Allah ya umarni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Allah ya ce ka riƙi rangwame, ka yi horo da alkhairi, waril anil jahilina, ka kawar da kai ga wawa. In wawaye ma wauta, to ba son aka kai ma ka yi wauta ba, don an samu wawaye guda biyu. Sai dai amma tare da haka kuma akwai inda in ka ga ana son a ci mutuncin addini ko ana son a yi wani abu, sai ka tauna tsakkuwa don aya ta ji tsoro. Kuna fahimta cewa a'a, wannan hujjan layi na nan hu addini ne, amma abin da yake rayuwa ce ko wani abu kaza, to sai ka yi mi, sai ka yi ta kawar da kai ga irin waɗannan. Allah ya sa mu gane. Shine summa ayyu qala birrul walidain, qultu summa ayyu sannami, qala al jihadu fi sabilillah. Jihadi saboda Allah, jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Jihadi ana yi ne da dukiya, don shi manzon Allah cikin hadisi ingantacce yace jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadin mushrikai. Sai annabi ya fara bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku. Menene jihadin mushrikai da dukiyoyinku? Shine kana irin masallacin nan ko kana da alaka da wani yana da dukiya, ka ji an sa cocin ga kasuwa, sai ka ce ranka daɗe, ga aljanna nan in taya ma in kana sai. Ina aljanna take? Ga coci nan an sa kasuwa Bello, akwai masallaci kusa gare ta, saye ta ka haɗe masallacin nan da cocin nan, kaga abin da Allah zai yi ma. Jahidul mushrikina bi amwalikum wa amma mu yanzu a ake yi hili aka sawa kasuwa, kiristoci su taho za su saye su yi coci, ga wasu bayan Allah za su makaranta, kaga kuɗin kiristoci sun hewa kasi sama kiristoci. Akwai matsala ko ba matsala? To kamata ya zan kana ba da duk gudunmuwar da Allah ya baka, in ta ilimi ta, in ta dukiya, in ta makarimul akhlaq, wurin ganin cewa wannan addinin naka ya cimma gaci. Shine wal jihadu fi, shine al jihadu fi sabilillah, muttafaqun alayh. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara yadda da shi yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Foundation na addinin musulunci an yi shi ne akan mi? Abubuwa guda biyar. Menene abubuwan? Manzo Allah ya ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shaidar da ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Shaidar da ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah, ma'ana in za a faɗuwa ba a kiran shehu, domin kiran wani wanda ba Allah ba shirka ne. Wa anna muhammadar rasulullah, shaidar da Annabi Muhammad manzon Allah ne, yadda da cewa ba wani sako wanda zaka ansa ga kowa in dai na addini na sai ga manzon Allah. Ashe yana cikin shaidar da Annabi Muhammad manzon Allah na ya zan duk salatin da zaka yi wanda manzon Allah ya kawo na, duk istighfarin da zaka yi wanda manzon Allah ya kawo na. Amma kana hudin ka shaidar da Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma ka aje nashi ka ɗauko na wani, ana son a san wanda ya aiko wanda ka ɗauko. Wa iqamis salati, da tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka. Sunnar Annabi sai ta bayyana ita zakka ga yadda ake yin ta, dukiya sai ta kai nisabi, in ta kai nisabi ga abin da za a bai, in kuɗi na za a bada 1/40, wa hajjil bait, da hajjin ɗakin Allah, wa saumin Ramadana, da azumin Ramadana. Kenan duk waɗanga abubuwan da an ka gina musulunci a kansu, sai Annabi ya ɗauko wani ɗaya daga ciki yayi bayani filla filla, sahabbai sun ka haddace, sun ka koyar da tabi'ai, tabi'ai sun ka, haka duniya ta kwashi ilimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, har yanzu da gare shi Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni in yaki mutane sai sun shaidar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, Annabi Muhammad Manzon Allah ne, wa yuqimus salata, su tsayar da sallah, wa yu'tuz zakata, su bayar da zakka. Fa iza fa'alu zalika, in har suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, jinainan su sun tsaru gare ni, ma'ana za mu tsare jinainan su, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci. Menene haƙƙin musulunci? Shine wanda ya kashe wani a kashe shi. Wani bai kashe wani ka ce a to ai babu abin da za a yi, tambaya te za a yi, mi kaka so, kisasi kaka son ai ko diya? In ya ce kisasi yaka son ai, kowane na komi matsayi ne, kashe shi za a yi. Wa hisabuhum ala Allah. Amma in ba wani abu sun ka taba na addini wanda Allah ya ce ayi kaza ba, hisabin su yana wurin Allah. Don haka ba kai za ka wa mutane hisabi ba, ba ka fassara abin da a cikin zukatan mutane, domin abin da zukata sun ka ɓoye Allah ya san su. Mutum na ya bayyana ma musulunci, ko ya bayyana ma sunna, ko ya bayyana ma wata sha'ira min sha'airidin, ba za ka ce ƙarya ya kai ba, don baka da kowace irin hujja. Sai ka yi amfani da abin da ya bayyana na zahiri ka mu'amalance shi irin wannan mu'amala. Na sha baku misali, mun taho za mu sallah, sai muka ga wani da siffa ta addini da kamala, sai mun ka ce ya shiga ya ba mu sallah. Sai shiga ya ba mu sallah. Ko da an ka gama sallah ya wuce, sai wani ya ce wannan hore kun ka bi sallah la kirista na, ko don kun gane da geme da dagaggen wando, tako ɗaya na yi muku. Sallar mu ta yi ko ba ta yi ba? Sadda mun ka bi shi sallah, musulmi mun ka bi ko kirista? Shikenan sallar mu ta yi. Kuna fahimta? To duk irin wannan suna da yawa a cikin addini. Wa an Mu'az radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Mu'az dan Jabal, wani gwarzon matashi na cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu'az ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila Yaman. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tura ni zuwa Yaman. Annabi ya tura Mu'azu dan Jabal zuwa Yaman. Faqala, sai manzon Allah ya ce ma Mu'azu innaka ta'ati qauman min ahli kitabi, zaka zo ma mutane, mutanen nan kuma suna da littafi. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Mu'azu cikin sahabbai ne. Yanzu ko kai an ka ce malamin ka ya lalaba cikin ɗalibai, ya ɗauko ka ya ce wani ta wuri kaza, je ka yi fatawa a madadina, ya yi trusting ɗinka ko bai yi ba? To manzon Allah ya jinjina cikin matasa cikin sahabbai, ya ɗauko Mu'azu ɗan Jabal, yana ɗan matashi ne, ya ce innaka ta'ati qauman min ahlil kitab. Ma'azu, zaka zo ma wasu mutane ba jahilai na ba, suna da littahi, ma'ana ana iya samun munazara, ana iya samun muqabala, ana iya samun, don haka ka shirya zan tura ka wurin wasu mutane, zaka tattauna da su, ga abin da zaka je ka kai musu. Mina na manzon Allah shine fad'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah. In ka zo ka kira su zuwa ga su shaidar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Me fiqihu da'awa a cikin wannan hadisin? Ashe yanzu in ka isko mutane suna mauludi, suna rubutun sha, suna abubuwansu na bid'o'i, suna shirka, yanzu babu ruwanka da bid'arsu. Yanzu maganar su musulunta akai. Misali mutane na ka isko suna hulɗa da bokaye, ana yi musu bugun ƙasa, sannan kuma suna kiɗe-kiɗen su na mandiri, suna mauludin su, suna abubuwa, suna zuwa casun su, suna wasigidi, suna komi. To yanzu in ka taho da an ji kana maganar wasigidi, kowa ya san baka san abin da haka ba. Yanzu magana aka su musulunta takwan, kawai zaka zo kai ruwan ayoyin da sun kai magana akan sihiri da kafircin sihiri da hadisan manzon Allah, yanzu a tsamo su su bar kafirci. Don haka manzon Allah ya ce ka kira su zuwa ga shaidar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa inni rasulullah, kuma ka ja su su gane cewa ni manzon Allah nake, ma'ana su shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, su yadda Annabi Muhammad dan saƙon Allah na. Fa inhum ada'uka lizalika, idan suka yi ma da'a ga wannan, fa'allimuhum anna Allah ta'ala farada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. In sun yadda Allah shi ɗaya abin bauta, Annabi Muhammad Manzon Allah na, to yanzu sai ka sanar da su Allah ya fartantar da salloli guda biyar gare su cikin yini da dare. Yanzu ana gwada ma in ka isku mutane su ba su da aƙida, suna abubuwa na shirka, yanzu magana ka zo ka sa musu sifatu salati bata taso ba. Me za ka sa musu? Kitabut tauhid. Ka fara gwangwaje su da ayoyi da hadisai da suke magana akan shirka, ka tsamo su, to sannan ka yi magana sallah. Don gashi manzon Allah ce ka kira su zuwa ga shaidar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Manzon Allah na. In sun kai ma da'a ga haka, to ka sanar da su annallaha tarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Allah ya farlanta musu salloli kowane dare da yini. Fa inhum ada'uka lizalika, in sun kai ma da'a ga wannan, manzo Allah ya ce fa'allimhum anna Allah ta'ala tarada alaihim sadaqatan tuhazu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Ka sanar da su cewa Allah ya farlanta sadaka gare su, yana nuhin zakka. Zakkan nan huwa Ba wai in ta kai nisabi kai ka taho ka raba mu mai 2000, mai 3000, mai 5000, mai 10,000 ba. A'a, tukhazu min aganiyaihim, a amso daga mawadata, fa turaddu ala fuqara'ihim, a basuwa ga talakawa. Ba a barin mai kuɗi da shi da talaka. Daidai a ba talaka miliyan 10, sai a bashi 10,000, shi ta godiya, ranka daɗe na ga sako jiya. A ba shi as saƙon na ba fa taimakon talaka na kai ba in ka bashi zakka. Kai kan kana ka taimaka ka Allah shi kai ka wuta. Kai ko talaka mai kuɗi ya saba baka zakka shekara 10 yana baka, wagga shekara sai ya hishe ka yassa wani, bai saba ma Allah, bai saba manzo Allah ba. Kakka zo kana tunzuri duk shekara shi na aiko in bana ya to bai hishe ka wacce dama sai ya saka ciki. Tu hazumin aganiya ihim faturaddu ala fuqara'ihim, a an so ga talakawa a mai suwa. Don haka wajibi na ya zama hukuma tana da hukumar zakka. Amfanin hukumar zakka sai a yi amfani da ita, gwamnati da ƙarfafa ta, duk wanda ya fitar da zakka a kwato. Kun san a sunnar Manzon Allah, idan mutum yana da naira biliyan 1, menene zakkan naira biliyan 1? Eh? A'a, biliyan 1 naira miliyan 40. Kuna fahimta? To mutum yana da naira biliyan 1 sai ya ƙi hitar da zakka. Da ya ƙi hitar da zakka ba ƙyale shi za a yi ba fa. Kuna fahimta? Hukuma za ta tura, a tura hukumar zakka da wakafi ta zo ta kai mai takarda, ana gayyata ce wurin mai alfarma sarkin musulmi, sai a zo. Ya aka yi lokaci ya ka fitar da zakka? Yayi daradar ya kasa kare kai ne da hujja a sunnar Manzon Allah fa. To sai a ƙwace dukiya, a ɗebe naira miliyan 40 ta talakawa, a raba dukiya biyu, a bashi miliyan 500, a raba ma talakawa miliyan 500. Daga bakin Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar, abokin manzon Allah wanda ya fi kowa imani, ya ce wannan umarni na daga umarnin Allah ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Ashe kun ga Allah yana lallashin zuciyarwa talaka. Saboda haka shi mai kuɗi ba ƙyale shi aka yi ba, hukuma amfani ta kai da ƙarfi in ya ƙi basuwa, kwatowa aka yi a bawa a ba talakawa. Don ba wani zane ka ba wani zane gare ka ba, Allah ya wadata ka. In Allah ya ga dama sai ya ɗauki talakan nan ya mai sai mai kuɗi, ya ɗauki mai kuɗin nan ya mai sai talaka. Ashe dukiya jarabawa ta, kamar yadda shi ma talauci mina na jarabawa ta, kuma haka Allah kai sai ya ɗauki waɗanga ya kawo waɗanga. Yanzu in ka duba za ka ga mafi yawa waɗanda ka san tarihin kuɗi a wuraren su, sai ka ga an yi juyin juya hali, ya zama yanzu kuɗin sun tashi da nan sun koma wani wuri. Ashe ka yi amfani da damar ka ba da haƙƙin da Allah ya ce a basuwa. Don haka in suka yi ma da'a ka sanar da su, shine fa inhum ada'uka, shine lizalika in sun kai ma da'a ga wannan, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, kaitunka ina ja ma kunne da zababbin dukiyoyinsu, ina ja ma kunne ga zababbin dukiyoyinsu. Me ake son a nuna ma? Yanzu idan ka zo karɓar zakka, kai sa'i na zakka, yanzu ba an faɗa ma abin da za ka yi ba, ga yadda za ka yi. To sai annabi kuma ya ja ma kunne a matsayinka na shugaban da an ka naɗa kwamitin zakka, ka zo raƙumma na gare shi, za ka fitar da zakka ta raƙumma ne ko ta shanu ne, sai annabi ya ce wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ka shedinka kaitunka da zababbin dukiyoyinsu. Kakka zo a ce to ga dukiya tai za a fitar da zakka gare ta, sai ka dibi waɗanda sun kai ko waɗanne daraja ka ɗauke ke. A'a, kakka yi haka, tsaka tsaka, kakka ɗauko matalaka waɗanda sun kai lalacewa, shi ko kakka ɗauke ke mai waɗanda sun kai daraja a cikin bisashen, ka ɗauko tsaka tsaka. Shine wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ka shedinka da zababbin dukiyoyinsu. Wattaqi da'awatal mazlumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka kiyaye addu'ar wanda an ka zalunta. Yanzu ha wanda annabi ka jama wannan kunne, shugaba na manzon Allah ya nada shi da kai ne, ya ce ka kiyaye addu'ar wanda an ka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, babu shamaki tsakanin addu'ar wanda an ka zalunta da Allah. Idlaqi manzon Allah nan ha manzon Allah bai bambanta ba tsakanin talaka, shugaba, malami, mai kuɗi. A'a, kawai abin da manzon Allah ya ce ka kiyaye addu'a, taqi da'awatal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ashe an zalunce ka kana addu'a ko baka addu'a? Ashe in ka je wani ya ce i'i ai ba a wa shugaba mugunyar addu'a, sai a ce in ka isa kawo hadisi. Kawai abin da annabi ya ce wattaqi da'awatal mazlumi, ka kiya wanga fa shugaban na. Annabi ya ce ka kiyaye addu'ar wanda an ka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, babu shamaki tsakaninta da Allah. In talaka ya zalunce ka kai yi addu'a cewa Allah shi isan ma, annabi ya faɗi Allah zai karɓa. In mai kuɗi ya zalunce ka kace Allah shi isan ma, annabi ya faɗi Allah zai karɓa. In mai mulki ya zalunce ka kace Allah shi isan ma, annabi ya faɗi Allah zai karɓa. Alƙawali na daga Allah ta bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sha faɗa muku ayoyin alƙur'ani da sahabban manzon Allah sun ka fassara cewa ya halatta in an zalunce ka kai mugunyar addu'a, sai dai in kai hankuri yahi. Ku ɗauki faɗin Allah, la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima.
Allah bai son bayyana mummunar magana. Kuna fahimta? La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli. Allah bai son bayyana mummunan magana sai ga wanda an ka zalunta. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda babban malami Abul Fida Isma'il ibn Kasirin a cikin tafsirul Qur'an al-Azim, haka Imam al-Qurtubi shi ma abin da sun ka fassara ayat cewa Abdullahi dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu. Ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda ya zalunce shi, wa in sabara fa huwa khairul la, in yayi hankuri ya fi zama alkhairi gare shi. To abin da ya kamata mu sani cewa babin bai kariya ko? To abin da ya kamata mu sani cewa mu ci gaba da sa waɗannan ƙasa tamu, wannan ƙasa tamu, musamman yankunan mu na arewa, jihohin mu na arewa cikin addu'a, saboda 'yan ta'adda suna nan suna kashin mutane. Kuma Allah ya haɗa mu da miyagun shugabanni da ba su san Allah ba, ba su jin tsoron Allah. Su zo su yi muku ƙarya kuma su sun san ƙarya suka yi, kuma su dawo su yi wuki-wuki da idanu kamar ɓarawo hannun mata, sai su manta da cewa akwai alƙiyama. 'Yan ta'adda suna kashin mutane, kuma wallahi ana da matakin da aka iya ɗauka a kansu, illa kawai abin da ake yi siyasa ake yi da rayuwar mutane. Musamman in ka kalli abin da ka faruwa a cikin waɗannan kwanakin, akwai wasu da Allah ya ba dama a cikin gwamnatin tarayya sun yi tsaye dole sai sun yi ma 'yan ta'adda mahita. Wai don Allah da suwa Bello Turji ka faɗa? Na yi ta kaɗa wannan ƙalubale, ku faɗa mana da suwa suka faɗa. Ni na faɗa cewa 'yan ta'adda arewacin Najeriya ba su bambantawa, da Bahilla ce da Bahaushe da Inyamuri da Bayarbe, kowa sun ka samu ta'addanci suka yi mai. Hanya suka tarewa, duk wanda ya biyo a kama shi, a je a riƙe shi, a amshi kuɗi. In Bahilla ce na adda shanu kama shi suka, sun sha kashe hilla ne ko ba za kashewa ba? To amma son aka yi a juya a nuna wai faɗan makiyaya na da manoma, don haka a je a yi sulhu. Kuma don Allah mutumin da kama mutum ya riƙe ya ce ya ba da sati guda a kawo naira miliyan 50, a haɗa naira miliyan 50 a kai mai, shi za ka cewa wai ya taho ku yi magana da shi kuma ka bar mai bindiga ce? Wallahi duk wanda ya sulhu da ɗan ta'adda ya bar mai bindiga ya koma daji ya ci amanar al'umma. Ku ɗauki misali, in ma sulhu za a yi da ɗan ta'adda a kira shi, shin bari za ka yi? ‘Yan ta'adda ga su ba ca sun kai za su bari ba, biyar su ana yi. Yanzu da kun ji ana cewa gwamnan Katsina yanzu ya yarda da sulhu saboda ya ji matsi ga gwamnatin tarayya, gwamnan Sokoto ya yarda da sulhu ya ji matsi ga gwamnatin tarayya. Mutane ho aka sawa suna kiran ɗan ta'adda, wani don Allah ka taho mu yi magana da kai saboda excellency ya ce a kira. Lallaba ho ‘yan ta'adda aka yana can riƙe da bindiga da yara ne sama da 200 baya ne, wai lallaba ce aka yi ya taho a zauna da shi a yi magana saboda mi? Saboda a hidda kuɗi ga gwamnati da sunan cewa ai an tattauna da 'yan bindiga an yi kaza, a ƙare su koma da bindigoginsu. Na ba da misali da Ado Aleru, so shidda ana sulhu da Ado Aleru, yana sake walwalewa yana kashe mutane. Na nuna sulhu uku da an kai da shi, kowane sulhun da an kai tare da 'yan ta'adda yake da makamansu su sake komawa. Don Allah tun da ba dabbobi muke ba sai mu zauna a yi ta kashe mu. To shi yasa nace muku Allah ya barantar da Murtala Bello. Gwamnan jihar Sokoto da ya taho kamfe abin da ya ce wallahi in dukiyar jihar Sokoto na karewa ga harkar tsaro sai dai ta kare. Mun ka taho Murtala Bello ya ce abin da annan yana faruwa wallahi gwamna ya zalunci mutanen jihar Sokoto, abin da ya ce zai yi da dukiyar jihar Sokoto bai yi ba. An ka samu hadawa yan naira ta Allah sun kai ta zage-zage. Kun san yanzu an kai lokacin da idan kawwa dan siyasa martani, dan siyasa yana da baki ko bai da? Yana da yara ko bai da? To yanzu ba shi ka martani ba, ba yara ne ka martani ba, mallamin addini aka samuwa. Ga wani can ya soke mu, kawai kaga mallami na zanzana kamar dan tauri, wai ka soke dan siyasa. Kamata in an kaji kana wa ɗalibin ilimi ko malami dan uwan ka martani, a ce kana mai martani na akan wata sunna ta manzon Allah ya saba ma hadisai, ba yawa wani katun banza martani ka zo kana jin kamar ka faɗi ka mutu ba. Haka wa abin da ka faruwa arewacin Najeriya mafi yawa, wallahi dole malamai su yi taka tsantsan da waɗannan miyagun yan siyasa. Nice abin da ka faruwa, gwamna bai cika alƙawalin da yawa mutanen jihar Sokoto ba, an kai ta zage-zage. Zagi yana wa Murtala Bello, duk abin da zaka faɗi ga Murtala Bello la an haɗu wanda ya hishi, kuma babu abin da ya mai kullun lahiya ɗaya ne haƙarawa. Wannan tahaddusan bi ni'matillah. Kuma wallahi kai ka san ba dan kwaraka nake ba, kuma wallahi ka san ko shi da jagoran gwamnatin ya san komai ban buƙata gare. Amma abin da nace alƙawalin da yawa mutanen jihar Sokoto bai cika ba, an kai ta cewa ai ya ce yana nan yana shiri da motoci da kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Yau an kwashe shekara 2 sai ga gwamna da kai ne yau gwamnati ne ta hito ta ce wai sulhu za tana tare da su Bello Turji. To abin da muka tambaya daga gwamnan Sokoto da mukarrabai ne, to da wasu Bello Turji sun kai hada wanda za a sulhunta su? Wai ya hada da su, ku hada mana sun ka zo sun hakashe mana sarkin Gobir. Shin sarkin Gobir wani ya taba cikin su ko wani abu ya yi musu? Shin mutanen wani abu sun kai musu? Na hada muku cikin wannan satin da ya kare, Bello Turji local gamman guda Sokoto ya ɗauki mutum sama da 100. Local gamman guda na haɗu garin Katsira ya zo ya kwashe mutane sama da 10. Dan Kware ya kwashe mutane sama da 10. Sullamawa haka ya zo ya kwashe mutane sama da 10. Ƙiban Ruwa ya kwashe mutane 25 ya wuce da su. Ina muku magana satin gada ya wuce.
Ya tahi garin Abara, 'yan matan amarya su 19 ya kwashe su. Ya tahi garin Takatsaba ya kwashe mutum 25. Amma saboda rashin sanin Allah sai an ka ɗauko DW Hausa wai tana cewa wai an yi gumurzo da Bello Turji har an kashe wajen mutum 100 cikin 'yan. Muna roƙon Allah shi isan mu al'umma arewa ga waɗannan mutane. Wallahi kun ci amanan mutane, yaren 'yan siyasa kuke. Mafi yawan kafafen yaɗa labarai ba abin da suke yaɗawa in ba ƙarya ba. To mu abin da muka cewa gwamnonin arewa, ku ji tsoron Allah. Ko dai yanzu wallahi kun zalunce mu, don wallahi su Bello Turji mu mun san inda suke, kuma duk jami'in tsaron da akwai wallahi ya san su Bello Turji, ba wai wata ƙasa suke ba, suna na wanda ya ce ba a san inda suke ba, mu mun ce mun san inda suke, ko muna da lambobin wayar su. Wallahi ina da lambar wayar ɗan ta'adda ya guda 100, kuma in an buga ana samu. Kuma duk jami'in tsaron da akwai arewacin Najeriya, in dai babba na ko yana da ofis, ba wanda bai jin saƙon Murtala Bello. Kuma in yayi magana da Murtala Bello ya faɗi sunan ɗaya ɗan ta'adda ya ce wane, wallahi zan ba da lamba te, kuma in an kira yana ɗauka. To sai a zo a ce muna wai ana iya ƙoƙari. Shi yasa kaga an ɗauki wasu malamai wai abin da aka so wai su wayar da kan mutane cewa babu mahita in ba sulhu ba, gwamnati ba ta iya huɗa da 'yan ta'adda. To in ba ta iyawa ta aji. Duk wanda bai iya kare rayukan mutane shi aji. Amma wallahi ba zai yi mutane don shi kaga saboda kuma makirci wai sai a ce wasu sun ce ba a sulhu. Tsakaninku da Allah, wacce ba a sulhu? Abinda mun ka ce sulhu na yaudara abba ai, in sulhu za a yi, a kawo makaman yan bindiga, sannan yan bindiga gwamnati ta gina musu kam. Mu ɗauki misali yanzu jihar Sokoto, sai gwamna ya gina kam cewa ina yan bindigar da za su tuba. Wanda ya ce zai tuba aka magana, ba wanda zai tahowa a yi magana da shi ya koma daji ba. Ina yan bindigar da za su tuba, ga sunan, su nawa suke? Misali su 100 suke, su kawo makamansu, sai gwamna ya sa a kai su wannan kam, ya zaɓi malamai su ci gaba da yi musu samina wannan wurin, a bar su kusan wata 6 ana tattaunawa da su. Amma kawai ka zo ka tara ɗan ta'adda 200 da bindiga wai ka yi magana iska da shi ya koma. Ku ɗauki misali, ana ba da misali da sulhun Kaduna. Nice shi ma yaudara ta, bai da bambanci da sauran sulhun da aka yi. Missa tsakaninku da Allah, Birnin Gwari, hanyar Birnin Gwari ita ɗaya a Kaduna. Kenan yanzu an zauna da 'yan ta'adda an yi sulhu da su, hanyar Birnin Gwari a wuce, amma ana iya ɗaukan mutum kudancin Kaduna. Don Allah me ya uhanin wanga sulhu? To irin wannan na mun ka ce yaudara ta. Yanzu 'yan ta'adda Birnin Gwari da an ka taho an ka ce an yadda ayi sulhu da su, me ya kamata? Kamata ya gwamna ya jan idanu ya ce to in kun yadda ayi sulhu ku kawo makamanku. Don Allah ya rage muna ko bai rage muna ba? Amma yaudara akwai wasu sun ka samu mukami cikin gwamnatin Bola Tinubu, tunda suna hillani ba su yadda a yaƙi hillani 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Wallahi duk wanda adda wasu kuɗi daban aje, wallahi ya sai bindiga ya sai mota shiga. Duk wanda ya ma wata magana banza ka bari sai an ɗau uwa ce an yi rafin ɗinta an tura ma duniya, sannan kuma an ce ya kawo kuɗi ya kai an kashe ta, sannan ya hito ya ce ai zaman lahiya, su taho ai sulhu, sannan mu gano da gaske yake sulhu. Duk wanda ka je na wannan magana, wani ho daga ciki bai ko san halin da ake ciki ba, bai san halin da Zamfara take ciki ba, bai san halin da Sokoto take ciki ba, bai san halin da Katsina take ciki ba. Me bambancin wanda ka rayuwa Zamfara da wanda ka rayuwa Iraki? Me bambancin wanda ka rayuwa gabacin Sokoto da wanda ka rayuwa Afghanistan? Me bambancin wanda ka rayuwa Katsina da wanda ka rayuwa Falastinu? Wallahi waɗannan mutanen suna cikin bala'i. To wai abin da aka son yanzu guguwar siyasa ta taho, a ce yan ta'addar su taho, sai a nuna cewa ku dan bari hanya kaza ta. Yanzu inda za ka zauna da yan ta'addar da suke ta'addanci Sabon Birni, shikenan a ce to an yi sulhu hanyar Sabon Birni ku bar taɓa ta, sai su komo hanyar Tambuwal. Don Allah mi a ranar wannan sulhu? To mu abin da muka ca, duk wanda ya ɗarme mai yan ta'adda gindi, Allah shi isan muna gare shi. Duk wanda adda alaka da yan ta'adda, Allah ya tona mai asiri. Akwai abin da ni sha faɗi ina cewa akwai wasu da sun wa harkar tsaro illa Najeriya. Na yi ta faɗin wasu yan ta'adda waɗanda kun taɓa jin Bello Turji yana bidiyo a kansu yana cewa suna nan an shahe su da mai. Nice daga cikin illar da sun kai muna, suna ɗaukar sirri na jami'an tsaro suna faɗa ma yan uwansu. Mutum na yana faɗa da wani, ku bari in ba da misali da Bello Turji. Bello Turji faɗa ya kai da Dullu. Dullu bahilla ce na, Bello Turji bahilla ce na. Don Allah wannan matsala ce ta mutanen gari? To amma yanzu an juya ana nuna wai sulhu aka, to dawa aka son ai sulhu. Yazo ya kai hari ya kashe Dullu, bayan ya kashe Dullu tawagar Dullu sai sun ka wace. Yazo ya samu Bashari Mani yanga da an haka kashe jiya, ya kai mai hari ya kwato bindiga 30 gare. Bidiyon Turji na nan yana cewa bindiga sama da 150 a hannun Bashari Maniya, ya kwalo 30. To a faɗa mai wanda an ka ba saura, koko da an ka ce an yi sulhu da Bashari Maniya, a faɗi inda an haka saura. Kun sha ganin bidiyon ko ba sha ba? To kun san inda illa take? Akwai ɗan mai gari kanin Bashari Maniya na, uwarsu guda ubansu guda, yana daji. Sakon da Bello Turji ka basuwa, shi wannan bawan Allah sai ya kwashe makamai ne ya baka ne. Shi wannan dan mai gari an taba kama shi, wani dan siyasa ya tsaye an ka ba sai ko jiya sai da ni magana da jami'in tsaron da ya kama shi. Don Allah sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? To matsalar da akwai, shi yasa lokacin da ministan tsaro ya shigo jirgi ya yada ma duniya zai tafi Sokoto bai komawa sai an kama Turji, ni ce wallahi ƙarya ta ya kai. Yana tahowa, kun san abin da ya faru?
Wai waɗannan 'yan ta'addan masu haɗa da su Bello Turji, kuna fahimta? Wai su an ka sa gaba, su sun ka lalata harkar yaƙin, sun ka ce yaƙin ba zai ba. Saboda mi? Saboda suna da 'yan uwa can. Yanzu ku ɗauki suna haɗa da Bello Turji, to tare da Bello Turji akwai abokansu, akwai su Ilamana, mallan Ilamanawa. In kuna jin wani ɗan ta'adda wanda mun ka taɓa magana da shi yana cewa shi ba faɗa ya kai da da'awata ba, amma dai kaza da kaza. To shi wannan abokin su waɗannan su Bashari Maniya na. Don haka duk abin da za a yi in za a kai hari, su Turji suka son a kashe, amma ba su son a kashe sauran abokaninsu da sauran ƙannensu. Don haka sai su ba su labari cewa za a je operation wuri kaza, tunda can manya sun buɗa musu ƙohohi, sun shiga cikin sirrin tsaro. Mu abin da muka cewa harkar tsaro wallahi dole a yi mata garan bawul. Jami'an tsaro suna ƙoƙari na farin kaya, DSS da soja da police, amma wallahi matsalar da akwai sama akwai gyara. Ba ku mamaki yanzu maganar sulhun nan da ake yi, wasu manya akwai su annan sun yi tsaye a nuna cewa wannan hada da aka yi da su Turji bai hoyuwa, gwamnati ba ta iyawa. Mika yiwa shi ne a naɗa kwamitoci a zo a yi sulhu da su. In sun ɗauki mallami wawa sai su ce ma mallami a kara maka Allahu, ku ya kamata ku ja hankalin mutane ku haɗa musu ba a ima 'yan ta'adda ɗin ga. Shi wanda ya ce ma ka haɗa ma mutane ba a ima 'yan ta'adda, kuma sai gobe ka ji shi yana cewa muna nan muna fatattaka 'yan bindiga, ba mu yarda da sulhu ba. Kai ya tura ka ka haɗa ma mutane ba a iya haɗa da 'yan bindiga, shi ko ya hita ya ƙaryata ka. Mutane na kallon ka zindir, kana hawa sama mutane na ganin kana hawan iccen biri. Ya biri ka hawan icce? Yana takawa ana ganin walle ne. Wallahi ɗaliban ilimi sai mun yi taka tsantsan, dole sai mun mutunta junanmu, sai mun girmama junanmu, sai mun gwada cewa ɗalibin ilimi ko malami ya hi ɗan siyasa komi matsayi ne, ya hi shi kima, ya hi shi daraja. Amma wallahi duk sadda ka zan yaron wani ɗan siyasa, kallon banza suka yi ma, kuma wannan abin da suke yi ƴan uwansu suke faɗa ma. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Don haka mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, alƙawalin da kawwa mutanen Sokoto yanzu wallahi kowa ya san ƙaryata. Yana cikin ba cewa babba ya yi, don Allah in limamin yin juma'a yayi ƙarya sai a ce sadaqallahu azim. Komai girman mutum wallahi in yayi ƙarya sunanta ƙarya. Kuma wallahi in ka ɗan Ubayyu muna hucci, ka san Murtala Bello ya ba da gudunmawa wurin tahowa wannan gwamnati. Amma me kwaru shine abin da ka gudana mun ka ce ba mu gamsu ba. Kuma wallahi duk abin da ya kamata Murtala Bello ya faɗa ma gwamnan Sokoto game da matsalar tsaron gabacin Sokoto, Murtala Bello ya yankan hujja da shi. Duk abin da ya kamata in faɗi na faɗi, to an ki ƙarawa sai in ci gaba da goya baya tunda na fi kowa kwaɗai. To don haka abin da muka ce Allah ya kawo muna sauƙi, Allah ya kawo muna mahita. In kun ce an kai ma Bello Turji hari har an kashe mutane ne guda 100, to muna kalubalanta ku mutanen da ya yanzu duk abin da ne faɗa muku fa, yanzu fa Sabon Birni ta Gabas na sama da mutum 100 a hannu ne, to ina suke? Ku an so muna su. Mu abin da muka ce duk sadda kun ga an taho da maganar sulhu ta yi tsauri, to an mace yan ta'adda ana ganin abincinsu ya fara karewa, bullet ɗinsu ya yi nisa, sai a taho da maganar sulhu, suna samun kayan aiki, sai ka ji dai an ce sun walwale sulhu, sun koma suna mi. Don haka ya ku jama'a, kowa ya yi ƙoƙarin abin da yake iyawa, mu yi ma ƙasa addu'a, shugabannin ma mu yi musu addu'a Allah ya gyara muna su, in ba su gyaruwa Allah ya ruguza muna su. Kun san yanzu Murtala Bello ya zama kamfani. Don haka duk mai son ya samu wani abu ga ɗan siyasa babu wanda zai zagi in ba Murtala Bello ba. Don shi ka da yawa yawan masu zagin Murtala Bello ba su iya gina magana tasu ta kansu. Saboda ko sun yi bata tasiri sai dai su ɗauko abin da Murtala Bello ya ce, to ni yanzu in na koma yi wani raddi ban koma baya ba. A'a, sai dai in ban mutum in ce ka ci abinci, ka yi tayi. Wallahi wallahi shi Allah yana taimakon gaskiya don zaman ta gaskiya. Muna roƙon Allah ya ƙara kare mu da makircin masu makirci, da sharrin masu sharri, da makidan masu makida. Gwamnatin Najeriya muna roƙon ka Allah kai ka gyarawa, Allah ka gyara ta. Ya Allah kai ka gyarawa, Allah ka gyara ta. Ya Allah, gwamnatocin mu na arewacin Najeriya da a cikin wani hali suna yaudaran mutane, ya Allah ka sa su gane yaudara ba abin ƙwarai ta ba, ka gyara muna su. Ya Allah, duk wanda bai gyaruwa cikin su Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wanda cikin ilimin ka na gaibi ka san azzalumi na mayaudari na, ya Allah ka sa kai ya kai 12 na rana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.